Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda Kabiru Tupac yake faɗan asali da kuma ainihin dalilin da ya sa ya fara zuba toka a jikinsa, inda ya ce da yana zuba wato toka ne a fuskarsa, daga bisani kuma sai ya fara zuba wato gawayi, idan ya karkaɗa sai ta rinƙa tashi. Wannan ya zamanto ya kuma jawo sanadiyya da kuma dalilin ɗaukakarsa. Daga bisani bayan ya ɗaukaka, inda wani malami ya fito ya yi bayani akan yaron nan, tokan da yake zuba a jikinsa ko kuma gawayi wato yana taɓa lafiyarsa. Amma sai dai daga bisani shi Kabirun ya ce yana sa wato auduga a cikin kunnensa, amma kuma a likitance zai iya taɓa lafiyarsa. Da malamin ya fito ya yi zancen haka, da shi kuma wato CP on Top ya fito ya wato ya raddi wa malamin. Haka zalika shi ne malamin ya fito ya yi wa CP on Top raddi, inda shi kuma CP on Top ya ƙara maimaita magana. Haka zalika shi kuma wato Aminu J Town abin ya fusata shi, inda yake yin magana asali akan ɗaukaka da kuma wato ainihin abin da ya faru da wannan yaro. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mun subscribing da alamar ƙararrawa, domin zarar mun samu irin waɗannan bidiyon za mu sake muku.
Ku yi haƙuri, ba toka ba zai ba. Eh, abin da ya ja hankali na, mun zo za mu yi wani bidiyo ne, aka ce in na sa abu a fuskata bidiyon sai ya fi ma'ana. Shine sai na samu wannan tokar sai na zuba a fuskata, da na zuba a lokacin sai muka yi bidiyon, kuma bidiyon sai na ga ya je inda ba a tunani bidiyon. To kawai daga lokacin in zan yi bidiyo ina sa wannan toka a fuskata, har ta kai ta kawo ma na ga in na sa a jikina, in na karkaɗa tana ƙura tana tashi sosai, kawai sai na dawo yin irin wannan salon.
Wannan ita ce wacce nake amfani da ita.
Eh, a lokacin ai in kana yin abu misali kullum ai so kake ka ƙara faɗaɗa tunaninka a kai. To abin da ya sa ni kenan na ƙara yawan abin da nake yi. Gaskiya dai adadinta ba zai fi kamar rabin buhu haka na gawayi ba wacce na yi amfani da ita a lokacin. In dai zan yi bidiyo ina toshe hancina da auduga da kunne na kuma. Eh, akwai wani amfani da yin sunan mana. Saboda gashi yanzu ta silar sunan inda ban taɓa tunani zan je a rayuwata ba, ta silar sunan gashi zan je insha Allahu. Saudiyya mana. Ai ban taɓa tunani a wannan dai shekarun nawa zan je ba. Amma gashi ta silar sunan gashi yanzu insha Allahu zan je. In ina yin bidiyoyin wasu kawai suna min kallon mahaukaci ne ni, shine ni kuma kawai in zan yi bidiyo sai in ce wa mutane su yi haƙuri. Duk abin da zan yi kar su yi tunanin hauka nake yi, ɗaukaka ni nake nema. Eh, ni burina a rayuwa kawai ina so ni ma in rayu kamar kowa yacce yake rayuwa, shine babban burina kawai. Eh, ai ka san kullum tunani ƙara faɗaɗa yake yi. In ka ce za ka tsaya a abu ɗaya, ai wata rana dole abu ɗayan nan naka wani in yana kalla yana jin daɗi, dole wata rana ma gani zai kullum wannan a abu ɗaya. Ko da yaushe ana so ka ringa kawo wani sabon abu. Eh, gaskiya waɗanda nake tare da su akwai 'yan uwana, akwai kuma abokanan aikina waɗanda muke aiki tare da su, da su nake yin shawara duk abin da zan yi. Eh, ai ka san ita rayuwa misali duk ƙoƙarinka na ka faranta wa wani dole sai ka ɓata wa wani. To abin da zan ce, wanda na ɓata mishi ya yi haƙuri, wanda kuma na faranta mishi shi ma na gode sosai, abin da zan ce mai.
To alhamdulillah, a zan yi magana akan wannan yaron Kabir Tupac wanda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa masa. A na ga mutane 'yan arewacin Najeriya da ma kudanci sun yi bayanai, wasu sun ba da shawarwari, wasu sun yi nasihu akan wannan yaro da kuma irin ɗaukaka, ma'ana trending da Allah ya sa ya yi. A na ga maganganun mutane da yawa, alhamdulillah duk wanda na ga ya magana akan wannan yaron nakan tsaya in kalli bidiyon har ƙarshe. 90% na abin da mutane suke faɗa wajen shawarwari da nasiha duka gaskiya ne, kuma muna tare da wannan maganganun. Amma cikin wanda suka ba da shawarwari akwai wani bawan Allah Abba S Boy, ina tare da maganar shi 100%, ma'ana 100%, saboda maganganun da Abba S Boy yayi ita ce sahihiyar magana kuma ita ce gaskiyar magana. Ni ma zan ɗora akan maganar Abba S Boy ne. Jama'a, ina so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin trending da blowing. Abin da ake nufi da trending shine ɗaukaka da ake samunta na wani ɗan lokaci, ma'ana yayi. Trending shine yayi da Hausa. In aka ce ana yayin abu, to kaza abin nan shi yake trending. Wannan yaron ba blowing yayi ba, trending yake yi, ana yayinsa ne. Kuma wannan yayin za a yi shi ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda ya roƙi Allah trending kuma Allah ya amsa mai. Abin da ake nufi da blow, in kada an ce wane yayi blow, to wane fa ya samu wata ɗaukaka ce da kuɗi, ya samu irin yanzu zan baku misali da Fela. Fela blowing yayi, ba wai trending yake ba.
Blow, manyan ƙasashen waje, manyan Najeriya, gwamnoni, sarakuna suna ta inviting, ana bashi kuɗi, yayi blow, yana hawa motoci, yana mu'amala da manyan celebrities. Wannan shine blow wanda duk wani ɗan social media mai hankali ita yake roƙa Allah ya sa yayi. Shi kuma wannan yaron namu na arewa trending yake yi. Roƙon da muke wa Allah shine sa trending ɗin yaron nan ya juya ya zama blowing. Ma'ana daga wannan trending ɗin da ya kar ya zama trending ne na ƙanƙanin lokaci, ya juya ya zama blowing, ta yadda ko da an gama trending, ma'ana yayin shi, zai ci gaba da samun amfanin abin da yake yi. In aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi. Akwai wani a baya irin su Bi Yaro sun yi trending lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh, sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne, ya samu wata ɗaukaka doguwa. Allah ya sa trending ɗin da wannan yaran yake juya ya zama blowing. Jama'a, muna da shawari akan wannan yaran. Shawarin da muke da shi shine mun ga wani bawan Allah mai suna Gwanki. Da daman ma arewa mun san wane ne Gwanki. Gwanki mutum ne da yake ƙoƙarin tallafawa matasa saboda su je inda suke so su je. Gwanki mutum ne da yake supporting din matasa, idan ya ga kayi yunkuro za su taya ka tashi saboda ka zama abin da kake so ka zama. Allah Ubangiji ya tsara mutuncin shi, ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka wannan abin da yake yi. Muna tare da Gwanki 100%, ba kuma muna against ɗin kujeran umara da ya ba mu wannan yaron ba. Amma wannan yaron ba umara yake buƙata ba, karatu yake buƙata. Saboda trending yayi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya je umaran ya dawo ma aka ɗan tallafa mai, sai kaga zuwa gaba an koma gidan jiya. Amma idan Gwanki wannan kuɗin da zaka bayar yaron ne ya tafi umara ka biya mai, inda juya shi kuka yi ku saka wannan yaron a makaranta, ni ina ga zai fi amfana shi duniya da lahira. Saboda idan yaron nan yau ya samu ilimi ingantacce na addini da na boko, zuwa gaba zai iya cimma matakin da yake so ya cimma. Amma zan baku misali, akwai mutane da yawa suka yi trending a social media, aka yi amfani da trending ɗinsu aka biya musu umara, wanda idan ka je ka duba bidiyoyinsu da suke a wajen umaran, zaka gane ba masu da ilimin aikin umaran. Shi kuma addini ana yin shi da ilimi ne. Idan ka je umara ba ka da ilimin aikin umara, billahil azim la ilaha illa huwa, umararka ta koma yawon buɗe ido. 70% na mutanen da kuke ganin mu 'yan arewa da celebrities ɗinmu da waye muna zuwa umara, wallahi, ko in ce suna zuwa tun da ban je ba, wallahi yawon buɗe ido suke zuwa. Idan baka da ilimin addini, ba ta yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya ce ka mai. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan yaron karatu yake buƙata. Wannan kuɗin da za a kai shi umara, a juya kuɗin nan a saka yaron nan a makaranta, a biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama. Saboda zuwa gaba ba lalle ya zama yana trending ba, ba zai ci gaba da burge mutane yana watsawa kanshi kwata da gawayi ba. Zuwa gaba mu 'yan arewan da in yi bidiyon mu za mu zage shi, mun san halin kanmu. Tun yana burge mu za mu fara zagin shi. An yi wani yaro a baya, gwarzon shekara, lokacin da ake zanga-zanga ya je tsaya a gaban motar 'yan sanda a Maiduguri, ya yi trending na kankanin lokaci, amma zuwa gaba da ka shiga page shi zagin shi ake yi. So muna kira dan Allah, duk waɗanda za su tallafa mu wannan yaron, ku sa shi ya koma karatu, ya yi makaranta. Wannan ita ce kiran da muke da kuma shawarin da muke bayarwa, kuma ba hasada muke mai ba. Muna mai fatan alkhairi da addu'an wannan trending din da ya Allah ya sa ya koma blow, ya zama wannan yaron ba trending yake ba, ɗaukaka ya samu wacce zai samu kuɗi kuma mai dogon zango. Mu wannan shine iya shawarin mu akan wannan, ba kuma hasada muke mai ba. Duk wanda zai yi trending, Allah ya sa trending din ya juya ya zama blowing. Daga trending ka koma ka samu ɗaukakar da zaka samu daman da zaka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da ƴan uwanka da duk na kusa da kai. Wannan ita ce shawarin mu akan wannan yaron. Mu dinga gane bambancin trending da blow. Ku dinga addu'a Allah ya baku blow ba trending ba. Amma in ka samu trending, ka yi addu'an Allah sa ta juya ta zama blowing. Wannan ita ce shawari na.
Da fatan dai kun ji irin batu da kuma zance da Aminu J Town yake kuma firtawa. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ya ba yaron nan ɗaukaka, Allah kuma ya wato samar albarka kan ɗaukakarsa da ya samu. Masu nema kuma Allah ya sa su dace, Allah ya sa su samu su ma. Don haka ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Daga zarar mun sabbin maudu'in za mu saka.